Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci da kuke kallo kamar haka, ga wato a jana'izar Mamman Raba Gardama, ga gawan nan an fito da ita, wato an shigo da ita makabarta. A wannan lokaci da kuke kallo, ga su Aminu Tambuwal nan a tsaye a wannan filin makabarta da suka zo, duk sun halarci wannan jana'iza wacce aka yi ta a garin Sokoto, wato wacce aka yi ta a yau Talata, wacce aka yi jana'izar a yau Talata 11 ga watan 1 2022, wanda Allah ya masa rasuwa wato a 10 ga watan 1 2022. Gashi yanzu ana cikin makabarta ana jana'izar ta Mamman Raba Gardama kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Allah ya ji kan Mamman, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Bayan wannan jana'iza da aka yi a cikin wannan makabarta, bayan an dawo mun samu tattaunawa da 'yan uwansa da 'ya'yansa da kuma wato ƙannen shi a wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji ta'aziyar da muka yi musu a wannan lokaci, kar ku manta dai Mamman Raba Gardama kamar yadda suka yi mana bayani za ku ji daga bakin su. 'Yan uwa gabaki ɗaya duniya a ci gaba da yi wa Mamman addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masa a wannan lokacin. An yi mun tattauna da 'yan uwansa da ƙannansa a wannan lokaci. Wato shi dai mai rasuwa Mamman Raba Gardama ya rasu ya bar 'ya'ya uku da mata biyu da namiji ɗaya, wato yara ne ƙanana su ma wanda za ku gansu a wannan lokaci. Akwai yarinya ɗaya daga ciki, ita ya babban ma, ita ma wacce muka ɗan tattauna da ita a wannan lokaci, ita ma za ku ji jawabinta a nan gaba in Allah ya so ya da. Mamman dai Raba Gardama ya ɗan kwana biyu yana jiya, aƙalla ya yi wata 3 yana wannan jiya, kuma Allah ya kawo lokaci ya yi Mamman Allah ya masa rasuwa a wannan lokaci. Saboda haka masu saurare masu biyo mu, ku biyo mu, za ku gan mu da mu da 'ya'yansa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga 'ya'yansa nan su ne wa'annan wa'anda ya bari guda uku. Akwai mata guda biyu kamar yadda kuka gan su a wannan lokaci, akwai kuma ainihin namiji. Namijin shine wannan yaron wanda yake gaban su shi ma a wannan lokaci. Za ku ji mu da 'yan uwansa, wato ƙannansa da maza da mata wanda muka tattauna da su su ma a wannan lokaci. In Allah ya so ya yarda ku biyo mu. A Mamman dai Raba Gardama yara uku wanda ya bari su ne wa'annan wanda kuka gansu, da namiji ɗaya da mata biyu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah kyauta namu zuwan, Allah sa aljanna makoma, Allah ya yafe masa kurakuransa kamar yadda kuka gani. To a wannan lokaci kuma yanzu za ku ji sauran 'yan uwansa wanda muka tattauna da su, su ma muka yi musu ta'aziyya a wannan lokaci don muna tare da su. Akwai kuma abokanansa, ba mu ce abokanan sana'a su wanda suka yi sana'a a baya, wato kamar su wato Aminu Tambuwal, shi ma ya sami ziyartar wannan gurin jana'iza da ke garin Sokoto, da shi aka yi jana'izarsa har cikin makabarta. Shi ma mun samu mun ɗan tattauna da shi a wannan gurin jana'iza wacce yana gurin gaisuwar bayan an da daga makabarta, za ku ji shi ma a wannan lokaci. Sannan akwai kuma shi ma ɗaya abokin nasa, wato ko kuma za mu ce dai abokin harkarsa shi ma, wato na Efaka, shi ma ya samu ziyartar wannan gurin jana'iza ta Mamman Raba Gardama. Akwai kuma wato su Ali Shehi Sokoto da su da yawa dai mutane wanda suka sami ziyartar wannan gurin jana'iza, duk sun samu sun zo gurin wannan jana'iza kuma an yi da su alhamdulillahi kamar yadda kuke kallo. Mutane dai da yawa, wasu ma ba sai na faɗi sunansu ba, wanda suka sami zuwa wato gurin ainihin wannan jana'iza. Yanzu ga 'ya'yan nasa za ku ji daga bakinsu wanda muka iya samun tattaunawa da su da kuma ainihin 'yan uwansa. Ku yi saurare lafiya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum salam. Malam, ya haƙuri kuma?
Haƙuri sai ma'aiki.
To Allah ya ji kan Mamman, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Allahumma amin.
Ya sunan malamin?
Sunana Abdullahi Muhammad.
Malam Abdullahi Muhammad, ƙani ne kai a gurinsa ko yaya?
Ware uwa Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, shine na farin gidanmu, ni ke bi masa.
Kai ne kake bin sa?
Mu 11 ne, shine babban mu gaba ɗaya.
Shine babban ku gaba ki ɗaya.
Ƙwarai, shine
Dama Mamman ya daɗe ba lafiya kenan.
Eh, ya daɗe ba lafiya.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin.
To yanzu Amin, me zaka cewa duniya a wannan lokaci?
Allahumma amin.
Allah ya yi wa ɗan uwanka rasuwa, wato Mamman Raba Gardama.
Alhamdulillah, abin da zan cewa duniya shine Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Lallai Mamman wani babban jigo ne ga gidanmu, kuma Allah ya kawo rashi tsakanin. Ubangiji Allah ya masa gafara, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya kyautata bayansa.
Amin. Amin, amin, amin.
Mu kuma da muke yan uwansa, Allah ya ba mu hakurin jurewa.
Amin. Amin, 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 amin.
Shine babban addu'a gare ni.
Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama.
Allahumma amin.
Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama.
Allahumma amin.
Allah ya masa rahama.
Akwai mabiyina shi ma, ita shi mabina Hassan, ko da yake ba shi ke bi min ba, akwai mace.
Akwai mace ko?
Zulaihatu.
Eh, Zulaihatu.
Ita ma tana nan.
Ita ma tana nan.
Eh.
Yanzu dai kun kai ku 11 wanda kuke ce wanda kuke kannansa.
Yanzu Eh, wanda muke kannansa kuma yanzu akalla saura mu huɗu a raye.
Yanzu saura ku huɗu a raye.
Eh.
Kuma dama shine babba, shine na fari.
Shine na farin a gidanmu.
Na'am.
Eh.
To Allah ya masa rahama.
Shine na farin, yanzu saura mu huɗu ne a raye.
Yanzu saura ku huɗu.
Bakwai sun riga mu gida. Eh.
To Allah ya masa rahama.
Allahumma amin.
Allah ya masa rahama.
Allahumma amin.
Allah ya sa ya huta.
Akwai Abdullahi Muhammad, akwai Hassan Muhammad, akwai Zulaihatu Muhammad, akwai Husaina Muhammad. Yanzu mu huɗu ɗin nan muka rage.
Kuma duk kuna uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Maza biyu, mata Kwarai.
To alhamdulillah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin. Allahumma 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 Yawwa.
Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta.
Ga Hassan ɗin.
To a bawa Hassan ɗin.
In kuma ka ce a haɗa ka da Zulaihatu ma, ita ma tana
Eh, Zulaihatin ita ma in tana kusa a bata.
To.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Husaina, ya haƙuri?
Haƙuri da godiya.
Ya Allah ya ji kan Mamman, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
A Husaina, ke ma kanwace a gurinsa ko?
Amin. Eh, kanwa ce.
Kanwace a gurinsa.
Eh.
To ainihin shi mai rasuwa ya daɗe dama bai da lafiya ko?
Eh, gaskiya ya jima bai da lahiya. Don Allah su ya kai wajen wata 3.
To Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa.
Amin.
To Usaina, me zaki ce wa duniya da wannan rashi da Allah Ubangiji ya kawo muku shi lokaci guda?
To, abin da zan ce ma duniya dai su yi haƙuri. Kuma su taya shi da addu'a.
Na'am.
Shi na shi lokaci ya yi. Sai su taya shi da addu'a. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin. Amin.
Allah ya kyautata tamu baya ga tashi.
Amin, amin Usaina.
Allah ya share mishi ƙasa a fuskarsa.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba shi iko ansar tambayoyin duk da za a yi mishi.
Usaina. Amin, amin, amin Usaina, amin Usaina. To kanwa kenan daga marigayi Mamman Raba Gardama, kamar yadda kuke jin mu da ita a wannan lokaci. Akwai kuma ita ma ɗaya kanwar tasa.
Ga kanwar shi nan ga kuma
To ita ma a bata ita ma.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya sunan malamar?
Zulaihatu.
To Zulaihatu, ya ƙarin haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
To Zulaihatu, Allah ya ji kan Mamman Raba Gardama, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Zulaihatu, wanne abu zaki ce wa duniya da wannan rashi da Allah ya kawo muku shi yanzu yanzu jiya jiyan nan lokaci guda akan Mamman Raba Gardama?
Ba shakka ne kan washe ce uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Na'am.
Abin da zan ce ma jama'a masoya ta ya shiga addu'a, Ubangiji Allah shi mai sauƙin kwanciyar kabari.
Amin. Amin.
Allah shi mai rahama.
Amin. Amin.
Ya gwargwado alhamdulillah mu da yaya.
Na'am.
Ya kula da rayuwar mu tun muna ƙanana gaban tsohuwar mu, ba abin da zai muna ba sai ni'ima Allah.
Na'am.
Wallahi mun gode, Allah shi mai rahama. Allah kuma ya raya mai zuri'a.
Amin. Amin. Amin Zulaihatu. To wadda kuka je mu da ita kenan, ita ma kanwa ce a gurin wato Mamman Raba Gardama, wato dan san inna, kamar yadda kuka ji a wannan lokaci.
Kansa ya rasu ya bar 'ya'ya uku.
Shi
Shi Raba
Shi Raba Gardama yanzu 'ya'yansa nawa a duniya?
'Ya'yansa uku.
'Ya'yansa uku wayanda suke raye.
Mata biyu, namiji ɗaya.
Mata biyu, namiji ɗaya. Wato matan suna da girma ko kuma shi namijin?
Ƙanana ne. Namijin shine last ɗinsu.
Eh, shine ƙaramin nasu.
Eh.
Eh, yanzu 'ya'yan nasa suna nan a zaune a gurin ku ko kuma suna nan Kano?
Suna nan. A suna nan Sokoto.
Suna nan Sokoto.
Eh.
Na'am.
Da Hassan ɗin.
Da Hassan ɗin. To.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum Malam Hassan. Malam Hassan, ya haƙuri kuma?
Haƙuri, alhamdulillah, haƙuri sai ma aiki.
To Allah ya ji kan Mamman, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Malam Hassan, wannan rashi Allah ya kawo muku shi lokaci guda, me zaka ce wa duniya?
To abin da zan ce na farko dai, inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi gafarta masa.
Amin, amin.
Mamman dai babban wa ne kuma uba gare mu. Ba mu da wani uban da ya fi shi, saboda shine babban wan mu, kuma kasa an ce babban wa uba ne.
Gaskiya ne.
Eh, to gaskiya rayuwa da ya yi ya tallafa mu rayuwar mu, mu kuma yanzu abin da ya bi mu bashi shine mu yi masa addu'a.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana.
Na'am. To an ce shi marigayi ya bar yara guda uku, da mace biyu da namiji ɗaya.
Eh, haka ne.
Yawwa, suna nan gaban ku a raye, yaran suna hannunku?
Yanzu haka ma ga sunan ma, yanzu ma suka shiga cikin gida, akwai Hafsa, akwai Salma, akwai Buhari.
Na'am. Yawwa, su shi Buharin ya kai shekara nawa?
To Buhari daidai lokacin da Buhari ya hau mulki lokacin aka haife shi, yasa aka sa mai Buhari.
Aka sa masa Buhari.
Eh, ni ma na sa mai wannan suna.
Kai ne ka sa masa wannan suna.
Eh, to kaga daga lokacin zuwa yanzu sai mu ce shekara 7 kenan go.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, haka.
Na'am. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Ko kuma Allah ba ku haƙurin rashi wanda kuka yi. Malam Hassan, Allah ya gafarta masa, Allah sa wuta. Ina shi ɗaya babban yayan naku?
Eh, gashi nan.
Na'am.
Ga ɗaya babban gashi. Sannan kuma Amin Tambuwal na nan wani.
Aminu Tambuwal. Amin, wa alaikum salam.
Amin Tambuwal yana nan kusa.
Eh, to haɗa ni da Amin Tambuwal shi ma an kaji amma
wanda ake cewa shagon Efaka duk suna nan.
Shi ma shagon Efaka duka ka haɗa ni da su a gurin in Allah da kuma kafin ka haɗa ni da shagon Efaka da wayannan.
Aminu.
Da shi Aminu, kamar yadda muka tattauna a wannan maganar lokacin kake cewa ya bar yara guda uku waɗanda ina ganin cewa dama a hannunku suna nan a gida, ba suna nan a Kano ba. Ya yanayin? To alhamdulillah, kuma in Allah ya so yadda duka duniya za ta ji kamar wannan ta'aziyya da aka yi muku insha Allah rabi. Sannan bayan mun gama wannan akwai magana da za mu yi daga baya insha Allah. Yanzu dai ka kawo wa'annan ɗin gurin wanda suka zo gurin ta'aziyyar.
To.
Ka haɗa da Aminu. Aminu.
Aminu.
Salamu alaikum.
Aminu Tambuwal, ya ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah, musu bauna.
Eh, ni ne Aminu Tambuwal, ya ƙarin haƙuri?
To sai alhamdulillah.
To Allah ya ji kan Mamman Raba Gardama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Amin Tambuwal. Amin Tambuwal, gashi kai ma ka ziyarci gurin wannan ta'aziyya ta marigayi Mamman Raba Gardama a nan garin Sokoto wacce aka ta'aziyyar sa yau. Malam Amin Tambuwal, me zaka ce wa duniya?
A to ai abu na wanda yake sai dai mu samu ba zuciya hankuri. Ai sai dai a ba zuciya hankuri. Allah ya ji kai shi ya yi ai an yi rashi.
An yi rashi.
An yi rashi ƙwarai. Kamar an wanda Tambuwal local government gaba ɗaya. Ya kamata a ce Tambuwal local government su ma gaba ɗaya su taru su taho a kawo gaisuwa.
Gaskiya ne. To shikenan Amin Tambuwal, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ina shagon Yafa, ina Efaka ɗin?
Ga shi nan na Efaka.
Na Efaka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na Efaka, ina gajiya?
Ina kwana.
Lafiya kalau, ya ƙarin haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kan Mamman, Allah ya gafarta masa. Allah ya wuta. To kai ma na Efaka, duk da kana cikin garin Sokoto, gashi Allah ya kawo ka gurin wannan ta'aziyya ta marigayi Mamman Raba Gardama, me zaka ce wa duniya da wannan rashi da Allah Ubangiji ya kawo mun?
To abu ne wanda Allah ya riga ya kawo kuma kowa na cin adadi.
Gaskiya ne.
Eh, sai mu runguma hannu biyu mu ɗauka, za mu dangana. Mun runguma hannu biyu mun ɗauka, mun dangana Allah ne ya kawo. Tunda kowa na cimma lokacin.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ce Allah shi mashi rahama.
Amin, amin. To Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa.
Amin.
Allah sa ya huta. Ina Ali Shehu?
No, Musbahu ga babbar ɗiyar shi.
To ina babbar yarsa ba ta?
Eh, Hafsa.
Hafsa. To ba ta. Hello?
Hello.
Hello Hafsa.
Salamu alaikum.
Amin Hafsa, ya haƙuri?
Ina nan muna yi.
To Hafsa, Allah ya ji kan babanku Mamman.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Hafsa, ai ta mishi addu'a, kin ji ko?
To.
Allah ya ƙara haƙuri, kin ji?
Amin.
Allah ya ƙara haƙuri, Hafsa.